Annabi ya faɗa, kuma ba inda a lissafin ya kawo na annabin. Yana son dai a nan ka zaɓa ka darji, amma wancan ka bar wa annabi kayansa. Kun ga da nauyi ko a wajen sokewar, tunda a ciki da bakinsa ya faɗa, ya kawo ra'ayikan da ya ce ga yadda yake faɗa ma. Wal muhtaru anna hadha al hadisa min mutashabih, cha waɗannan jumloli duk da ya kawo, daga ƙarshe shi da kansa ya ce bai gamsu da su ba, ta'arifin duk da suka yi, la yudra tawiluhu. Yace mafi kyau wannan hadisi a ajiye shi mutashabihi ne, ba a san tawilinsa ba. Ya ba san tawilinsa ba, annabi ya bayani. Ajiye abin da annabi ya faɗa ja wannan rudanin. Aka tafi wani ya ce wani, kuma duk wani ya ce wani shirbici shirbici iri biyu. Na ɗaya, ka auna maganar da hadisi zai ga sun yi daban-daban, ka rasa wai wannan ake ta kodawa. Cika ta Allah ce a nan dai ya tawaya, sai ka ba wata hikima a magana, ko kuma ka ga maganar kamar mai hikima amma kuma ba nassi, sannan kuma hasali ba ta saba da nassi, kun ga ba zance. To shi da kansa sai ya ce wal al-mukhtaru, abin da yafi kyau mu zaɓa a nan, an hazal hadisi min mutashabihi allazi la yudra tawiluhu. Wannan hadisi mutashabihi ne da ba a san ma'anarsa ba, la yudra tawiluhu ay tafsir, ba a san fassarar wannan hadisi ba. To waɗancan kuma fa da aka je, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai da ya kawo 35. Asqalani cikin Fathul Bari na 8 shafi 718 ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u fil murad bil ahruf as-sab'a. Malamai sun saba cikin manufar annabi da cewa an saukar da Qur'ani kan harufa bakwai, ala aqwalin kasira, saɓani mai yawa. Ballaga Abu Hatim ibn Hibban ila 35 qawlan. Ibn Hibbana ya kai su har 35, 35. To kun ga kenan da Suyudi can ya ɗauko, kuma hakan ne, domin shi ma Askalanin ya ciro su a Fathul Bari, kuma sun yi ɗaya da na Itkan. Kenan dai maganganun asalin na Ibn Hibbana ne, shi ya rairayo su 50 da 35. Wa qala Munziri, Ibn Hajar ya ce Munziri ya ce aksarwa gairu muhtar, mafi yawan wannan maganganu duk ba abin ɗauka ciki, duk shirbici ne. Wa ana aqulu, ni ɗan kwikwiyon cikinsu ina cewa bal kulluha, dukkan ta wani abin ɗauka. Annabi ya bayanin me yake nufi, ku tsaya gun da ya tsaya. Ya yi bayanin manufarsa, da haka dole ku yi ta bulin bituwa. Wannan shine gaskiya. Walakin al-Asqalani to tare da ya ce ga ra'ayi 35, Munziri ya ce mafi ya ce babu mafi yawan su duk shirme ne, amma a tare da haka malaba da dole irad, bayan dogon zance da yayi, da inda za mu ba maudu'in nan haƙƙinsa, jama'a, sai mun yi mas'ala 15 a dogon zancen nan. Kowace mas'ala tana buƙatar majalisi guda. Kenan za a sha ruwa ba mu gama ma da masailin nan na ƙarƙashin hadisin ƙira'a bakwai ko harafi bakwai da Asƙalani ya kawo cikin Fathul Bari. Sai na ce to Allah, kai ne kake komai du, bar mu abin da zai yi mu ƙyale wanda ba zai yi ba, mu ci gaba. Na tsallake su na tafi ƙarshen zance. Me ƙarshen zance? Shine inda na ga ya jirga a cikin ra'ayukan can, ya zaɓa ya darje, kuma a kaikaice yana neman ya jazmin ma lallai manufar annabi kenan. Ya yadda abin yake. Ya ce faslun, a ƙarshen duk dogon zance sai ya fasali: lam aqi fi shay'in min durqi hadisi Umar ala ta'yin al-ahruf allati ikhtalafa fiha Umar wa Hisham min surati al-Furqan. Yace ban tsaya ba akan wani hadisi wanda yake nuna haƙiƙar ayoyin da aka yi saɓani kansu tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Hisham ba. Yace bai samu takamaiman wace aya bace da wace a cikin Suratul Furqan. Allahumma amin.
Tatabba'a Abu Amrin Ibn Abdul Barr ma talafa fihi al-qurra'u min zalika. To kun ga inda ya karkace din, yanzu ya kuma ne mai koma da yayi kamar abu mai kyau cewa wannan abu duk da malaman nan suka shirme ne, to yanzu ya dawo ta dabara zai ayyana ga gurin can ta zai ma'ana shine zai kasa suratul furqanin a faifai, ya baje nau'o'in kira'o'in da suka zo suke da saban da aka a ciki a canka. Lalle a samu gunda sai na Umaru ya saba da sai na Hisham bin Hakim, suka je gun Annabi aka yi wannan waƙiya. Ga yadda yake faɗa, ya ce Ibn Abdulbarri ya ƙididdige ya bibiyi duk wani saɓani da makaranta suka yi wanda zai iya wa a saɓa a Furƙan, duk wani lafazi da makaranta za su yi saɓa kansa min ladunis sahabati, tun daga kan sahabbai. Kun ga sai na Umar ya shiga, sai na Hisham ya shiga, su wa sahabbai ba ne. To duk wani gu da aka saba ya cafko gun ya rattaba wa man ba da zuwa ƙarshen bayan su a cikin wannan sura. Yace faratu mulakhisan wa zittu alaihi, na kawo maganganun Ibn Abdul Barr ina nazzala al-furqana, daga nan ya faru farkon sura kenan. Yace Abul Jauza ya karanta nazzala da tahfifin shidda da aje alhanza a farko, anzala madadin nazzala. Faɗin Allah ala abdihi, ya ce Abdullahi bin Zubair da Juhdiri sun karanta ta ala ibadihi, Mu'azu da Abu Haliba da Abu Nahik sun karanta ta ala abidihi. Faɗin Allah wa qalu asairu lawwali naktatabaha, ya ce da Dalha da Nakha'i sun karanta ta bidammil musannatil ula wa kasri thaniyati mabniyan lil maf'uli, shine asairu lawwali naktutibaha. Sabanin da aka samu kan aya ta biyu, faɗin Allah walau laula unzila ilayhim malakun fayakuna, ya ce da Asimul Juhdiri da Abul Mutawakkili da Yahya dan Ya'mur sun karanta ta fayakunu bidammi maimakon fayakunu bil fati. Faɗin Allah aw yulqi ilayhi kanzu naw takunu lahu jannatun, ya ce da Amashu da Abul Husaini sun karanta ta bitahtiyya, aw yulqi ilayhi kanzu naw takunu lahu bitatiya aw yakunu lahu, maimakon takunu yakunu. Faɗin Allah ya kulu bina, ya ce mutanen Kufa in banda Asim sun karanta ta da muwahhada, shine na kulu minha. Faɗin Allah wa yaj'al laka qusura, ya ce da Ibnu Kasir da Ibnu Amir da Humaid sun karanta ta bi raf'il lami, wa yaj'alu laka maimakon wa yaj'al laka, wa yaj'alu laka. Shi ya ce Umar ibn Zarr wa Ibn Abi Ablata wa Dalhat ibn Sulaiman wa Musa, Abdullahi ibn Musa wal Farra su kuma sun karanta ta bil fatihi, wa yaj'ala laka qusura, wa yaj'al laka qusura, wa yaj'alu laka qusura. Fadin Allah makanan dayyiqan, ya ce Ibn Kasir da Amashu da Ali ibn Nasr da Maslamatu dan Muharib sun karanta dayyiqan bitakhfifi, makanan dayyiqan, dayyiqan maimakon dayyiqan dayyiqan. Fadin Allah muqarranina, ya ce da Asimul Juduri da Muhammadu dan Sama Yufa'u sun karanta ta da takhfifi, sun karanta muqarranina da takhfifi sannan da ibdalul ya'i wawan, maimakon muqarranina shine muqranuna. Da auna lika subura. Faɗin Allah da auna lika subura, ya ce da Judiri da Ibn Sama fa sun karanta subura bil fatihi, shine sabura. Faɗin Allah wa yawma nahshuruhum, ya ce a araju Ya karanta ta bi kasri shini maimakon dammu shini, na shi ruhum maimakon na shuruhum. Wa ma ya'buduna min dunillah. Ibn Kasir da Hafs daga Asim da Hasanu da Qatada sun karanta ta da tahtiya, ita na shiru ɗin, amma da dammu shini maimakon na shuruhum, su kuma suna karanta ta ya shuruhum. Faɗin Allah wa ma ya'buduna min dunillah, yace Ibn Mas'ud da Abu Nahik da Amr ibn Zarrin sun karanta ta wa ma ya'buduna min dunina. Faɗin Allah fa yaqulu, yace Amir ko Ibn Amir da Ibn Hassan da Abdul Waris da Abu Amr sun karanta ta bin nuni maimakon fa yaqulu antum adlatu badi a tasu kirar fa naqulu bin nuni antum adlatu ibadi. Faɗin Allah ma kana yanbaghi lana, yace da Abu Isa da Aswari da Judiri sun karanta ta bi dammil ya'i wa fathil ghaini maimakon yanbaghi sun karanta yumbaga, ma kana yumbaga lana an nattakhiza min dunika min awliya. Faɗin Allah an nattakhiza ne ko ma kana yanbaghi lana an nattakhiza, an nattakhiza, an nattakhiza din, yace to da Abu Darda da Zaid dan Sabit da Muhammad al-Baqir da ɗan uwansa Zaidu dan Muhammadu dan Zaidu dan uwan Muhammadu da Ja'far as-Sadiq, ya'yan wace ne Zainul Abidin ko, da Ja'far as-Sadiq da Nasr dan Alqama da Makhul da Hafsu dan Humayd da Qa'qa'ul Qari da Abu Hatim as-Sijistani da Za'farani da Mujahidu sun karanta an nattakhiza bi dammi awwalihi wa fathil kha'i ala al-bina'i lil maf'uli, an nattakhadha, an nattakhiza min dunika min awliya, an nattakhadha min dunika min awliya. Yace Abu Ubayd ya musata. Abin mamaki, ana faɗa mu sun karanta ta kai yana cewa Abu Ubayd ya musata. To irin matsalar kenan, inda ta tabbata sun karanta wa Abu Ubayd kuma. Faɗin Allah bima taquluna faqad kazzabukum bima taquluna, yace qara Ibn Mas'ud ya karanta da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Ibn Jurayj da Abu Hayawa bitahtiyya bima yaquluna. Faɗin Allah fama yastadi'una, yace Hafsu daga Asim ya karanta ta bil fawqiyya fama tastadi'una. Faɗin Allah la yakuluna ko la yakuluna da'ama wa yamshuna, yace Ali alaihi salam da Ibn Mas'ud radiyallahu anhu da Sulami sun karanta ta bi dammi tahtiya wa fathil mimi wa tashdidi shini, maimakon wayamshuna fil aswaq suna karanta ta wa yumashuna fil aswaq, mabniyan lil fa'ili wal maf'uli, shine yumashuna. Faɗin Allah wa yaquluna hijran mahjura, yace Al-Hasan da Dhahaku da Qatada da Abu Raja da Amashu sun karanta ta bi dhammi awwalihi, shine wa yaquluna hujran mahjura. Abul Baqa'i shi kuma bil fathi hajran mahjura. Faɗin Allah wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, yace mutan Kufa da Abu Amr da Al-Hasan al-Basri sun karanta ta mafi shura daga biyun, da Amr dan Maimun da Na'imu dan Maisara sun karanta ta bi takhfifi, wa yawma tashaqqaqu, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bi takhfifi wa nuzila al-mala'ikatu tanzila. Faɗin Allah wa nuzila al-mala'ikatu tanzila, to nan zai kai nau'i tara, saboda zan zai ɗau lokaci na tsallake daban-daban tara ya kawo abu, wane kaza wane kaza, wani zila da ita nuzila ya kawo siga kira a tara kanta. Sannan ya wailate laitani, ya laitani la laitani takhastu, yace Abu Amr ya karanta ta fatiyal akhirati ya laitani ya takhastu.
Ya laitani yattakhaztu ma ya.